Yanzu shekara 75 Yahudawa suke gana musu wannan azabar. To kaga ai dan karatu baya tsayawa ne. Shi yasa abu na farko da suka fahimta shine ba su ga ta zama ba. Dole su tashi su yi karatu, domin shine kaɗai mafitarsu. Yanzu fa kar ka manta, duk makaman da suke sarrafa su, su suke yin kayansu. Sannan injiniyoyinsu suka mai da garin ya koma ɓangare biyu, na zahiri da na baɗini. Yanzu ita Gaza ta zahirin ce ake ta rusa ta, akwai kuma ta baɗinin wanda take cikin ƙarƙashin ƙasa. Ɗazun nan ma akwai ɗan jarida na Aljazira ya ziyarci mujahidai a cikin nafak wanda suke cikin ƙarƙashin ƙasa. Gidaje ne da komai da komai suke rayuwarsu. To jama'a, yanzu in ba ilimi ba, me zai yi wannan? Sannan Netanyahu, Allah ya ƙara mai la'ana, ya ƙara jefa mai firgici a cikin zuciyarsa. Duk wanda igan shi ya san baya cikin kwanciyar hankali, baya cikin kwanciyar hankali. Wato wayannan mujahidan, kamar yadda Allah ya ce game da muminai, la'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, haka Allah ya ce. Suna jin tsoron mujahidan nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, fiye da Allah. Suna jin tsoron su fiye da Allah. Kuma kissar Filistin kawai ta isa ta nuna maka Allah gaskiya ne, Allah gaskiya ne. Domin kwatancen da kullum nake, kamar a ce fa 'yan bangan Najeriya ne suke fada da Nigerian Army, shine misalinsu. Kamar a ce maka 'yan bijilanti na Najeriya su ne za su yi yaƙi da Nigerian Army. Ka duba irin makaman da Nigerian Army suke da shi, da irin training ɗin da suke da shi, da sansanoni na faɗa da suke da shi. Kuma a ce an waye gari 'yan bijilantin suna yi wa Nigerian Army barazana. Kaga wannan ayyin Allah ne, Allah ne kawai zai iya wannan. To wannan shine irin kwatankwacin abin da yake faruwa a Filistin. In banda al'ummar ta kai al'umma ba, al'ummar da aka yi mata wannan, aka sa ta a kurkuku shekara 75, kuma ya zanto kullum gaba take. Ai kaga wannan yin Allah ne, yin Allah ne. Saboda haka yanzu Isra'ila yau ɗin nan, yanzu 'yan ƙasar sun ƙara gigita su, domin 'yan ƙasar sun fito sun yi ca, suna zanga-zanga cewa hey fa Netanyahu ya sauka daga karagar mulki, domin ya nuna ya gaza, ya ba su kunya a idon duniya. Yanzu wani sabon tashin hankali ne kuma, shine Allah ta'ala ya ce ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kai yanzu sai ka ɗauka duk wani ba Yahude ba zai iya zagin Netanyahu ba. Saboda me? Saboda ƙoƙarin da Netanyahu yake a kansu, saboda ta'addancin da Netanyahu yake saboda su. Yanzu duk abin da yake yi wa Gaza fa yana yi ne saboda me? Ya yardar da talakawansa, su yadda yana bin kadin 'yan uwansu. Amma sai gashi sun fito sun yi rubuce-rubuce a jikin kwalaye, suna tada jijiyar wuya, suna zaginsa. Dan me ma za a yi wannan yaƙin ya ɗau kwana 8 ana yinsa? Meye amfaninsa? Ina sojojin nasu? Ina kubba hadidiya, Iron Dome? Ina sawarikh? Ina intelligence? Ina intelligence ɗin suke? Intelligence ɗin da ake musu kirari su suka fi kowa a duniya. Sojojin da ake cewa kowane ɗayansu daidai yake da soja 1000 wanda ba shi ba. Ina duk wa'annan sojojin suke? Har yanzu ‘yan uwansu da aka kama, kasan shi bai Yahude bai da tashi hankali kamar a ce an kama nasa. ‘Yan uwansu suna hannun waɗannan mutanen, ba su san halin da suke ciki ba.
To dama su babban tashin hankalinsu, duk familin da aka ce akwai nasu guda ɗaya fa an kama shi, to fa su da gwamnati kuma shikenan an sa kafar wando ɗaya. Da 'ya'yan baffaninsa, da yayinsa, da ƙannansa, da matarsa, da 'ya'yansa, da abokansa, haka za su fito su yi ca su ce su fa sai fa an nemo musu nasu. Shi ma wannan haka, shi ma wancan haka. To yanzu dangi ne da 'yan uwan waɗanda aka kama ɗin nan da sauran kuma talakawa masu kishi, saboda shi ba Yahudi a ce ga nasa an kama, ai shi tashin hankali ya same shi. Kuma a ce har cikin ƙasa aka zo. Yanzu tukunna suna ma cewa shi shugaban darakta na intelligence sai yi murabus, ya sauka, ba da wani amfani a matsayinsa na darakta guda na intelligence ɗin da ake musu kirari the most powerful intelligence in the world. Su suka fi kowa a duniya, aqwa istikhbaratin fil alam. A ce a shigo har ƙasar su duba su da labari, a keta musu wannan alfarmar, a kwashe 'yan ƙasar a gudu da su. A'a, ya sauka shi ma. Yanzu wannan fa shine halin da suka samu kansu. Kuma kun sa abin mamaki, yau an shiga rana ta 8. Su mujahidan yanzu ne ma abin yake ƙara hawa seti a wajensu. Wallahi azim, yanzu ne abin ma yake fara, yake ƙara daidaituwa, yake ƙara hawa hanya. A yau kawai sun kai musu hare-hare, kuma kowanne harin an dace. Sun kai musu guda 7 masu kyau. Su da kansu su ɓangaren Yahudun sun tabbatar a kafafen watsa labaransu an musu wannan ta'adin. Daga ciki shine an kaɗo jirgi, daga ciki an kaɗo jirgi, har su kansu sun saka jirgin a kafafen watsa labaransu, gashi nan an kaɗo shi. To kaga wannan ai Allah kawai shi yake wannan. Wa ma ramaita walakin Allah. To wannan Allah shi yake yin kayansa. Wallahi wannan faɗan wallahi Allah ne yake, wallahi Allah ne yake. Kuma yanzu kowa ya ji kiɗaf ɗin Iran ta umarci Hizbullahi da suke Lubnan su yi duk mai yiwuwa, sannan kuma ta fito ta ce ba ma yanda za a yi ana irtikabin absha'il jara'imul bashariya su zuba ido, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Mafi ƙazantar keta alfarmar ɗan adam a tarihi kenan, ba zai yiwu ba. Saboda haka duk abin da Hizbullahi za su iya yi na kai wa Isra'ila hari su kai, kuma suna tare da su. Yanzu faɗan ya daɗa ƙazancewa a yau, kuma wannan ya ƙara taimakawa su Hamas. Wannan mawqif ɗin na Iran, kamar yadda kullum muke faɗa, da a ce duk ƙasashen musulmi wannan mawqif ɗin suka ɗauka, wannan faɗan da ya riga ya ƙare. Wallahi sai an kai Isra'ila ƙasa, sai an kai Isra'ila ƙasa. Amma mutanen da su yanzu ba musulunci suke kallo ba, wani abu ne aka sa musu a ransu na wani ra'ayi na shedanci. So yanzu wannan ba abin a tafa ba ne a wajensu. Yanzu kana tsammanin yanzu waɗannan mutanen da ba su samu goyon bayan Iran ba, kana tsammanin da akwai su yanzu? Da babu su. Idan an kai su ƙasa, waye ya je ƙasa? Ka ƙaddara cewa a yanda kake cewa ai su kai a wajenka a irin aƙidarka su ba musulmi ba ne. Shin Allah baya taimakon musulunci da fajirai? Allah baya taimakon musulunci da fajirai da kafirai? Baya iya taimakon musulunci da su? Kai karatunka yanzu bai zo nan ba. Sannan akwai wani wanda na ji shi, wanda dole wannan gabar na yi amfani da ita masa raddi, wai da sunan malami ne ya zauna. Ka san wata kwabar malam in fa ba a Najeriya ba, ba za ka ji ta ba, wallahi azim. Kuma an ce wai wato waka'in tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqsuhu fit takallumi, in ji Zuhairu a cikin mu'allakarsa. Da yawa wani sai ka gan shi kamar wani ya san abin da yake, amma yana magana za ka gane wawa ne ashe, bai san abin da yake ba. Yawai ya fito zai yi sharhi akan wannan abun, Saboda yau mutane an ɗauke su daga haƙiƙanin musulunci, ba musulunci suke kallo ba, ƙungiyoyinsu kawai suke kallo. Kai ƙungiyarka kana rigima da su wane, to ba za ka yadda a faɗi wani alheri game da su ba. Kana gaba da su wane, to ba za ka iya musu adalci ba. Mu wannan musuluncin ba shi muke ba, kuma wannan sunnar ba ita muke ba. Mu muna bin tafarkin musulunci ne wanda Alƙur'ani ya koya mana na wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kowa ka masa adalci, duk wanda yayi abin kirki ka faɗa. Wallahi abin da Allah ya koya mana a Qur'ani, kaga dai Yahudawa su muka fi tsana a duniya sama da kowa ko, to ko su suka yi abin da ya dace muna faɗa. Allah ne ya koya mana. Allah ya ce minhum ummatun muqtasida. Ba yabon su Allah ya ba? Allah da kansa a Qur'ani ya ce laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun. Ka ji fa Allah yake faɗi akan Yahudu, yatuluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru. Wannan fa ayoyi ne na Alkur'ani. Allah ne fa yake ba da wannan shaidar akan suwa Yahudu inda suka yi abin arziki. Sannan kuma ya ce me su Ahlul kitabi ɗin nan, wa min ahlul kitabi man in ta'amanhu bikin tarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanhu bidinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ikawo labaran wasu mutanen kirki daga cikin su. To Yahudu duk ƙiyayyar da muke musu, idan sun yi abin kirki muna faɗa. Haka Allah ya koya mana a cikin littafinsa. Duk ahlus sunnar da bai koyi irin wannan sunnar ba, ɓata wa kansa lokaci yake. Ya gane cewa fa a tsakinsa akwai tsakuwa, garinsa akwai garari, garinsa akwai garari.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmud Adam.